Saboda baka da mafaɗi, ka rasa inda za ka yi dinner bikin ka sai a Ali Jita Event Center. To ka san da sani, in dai ka je Ali Jita Event Center ka ce za ka yi taron bikin ka, to billahi lazi an cinye ma kuɗin ka, kuma ba za ka yi taro a cikin wannan gurin Ali Jita Event Center ba. Ina da hujjoji na masu ƙarfi da zan gaya ma. Kar ka manta fa, a gurin nan ne fa aka yi birthday ɗin wasu 'yan Hizba, suka je suka yi dimama kame a gurin, aka ce an yi auren jinsi. To bari ka ji abin da yake faruwa. An hana yin taro a cikin wannan gurin Ali Jita Event Center, amma ba za su fito su faɗa wa mutane ba, sai ka ba su kuɗin ka, ka ba su kuɗin ka, su ƙoƙarin su cinye maka kuɗi, kayi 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 su hana ka kuɗin ka. Nan in ba ku manta ba, lokacin birthday na, ga debit alert ɗin da komai da komai zan sa muku. Lokacin birthday ɗina, mutanen nan na je gurin su zan yi taron birthday ɗina a Ali Jita nan, Ali Jita Event Center nan Zoo Road, bayan Shoprite, kusa da Balansi, a daidai nan gurin yake mai farin gate, daidai nan gurin shine Ali Jita Event Center. Na je na ce idan yi birthday a gurin, ni da ma ban ma yi niyyar zuwa gurin ba. Wata ce can wata muke tare da ita muke al'amarin birthday ɗin, ita ce ta ce a je a karɓi gurin Ali Jita Event Center. Na ce to babu damuwa. Suka turo account, muka tura musu kuɗi ₦200,000. Wuri na buga wuri har ₦200,000. To ashe yan Hizba sun hana a yi taro a daidai wannan lokacin, ko biki ko birthday ko wani abu. Maimakon su faɗa mana su ce a'a, kaza kaza kaza, sai na ce to ana cikin wannan rurruma za a yi birthday din nawa, sai Allah ya kawo rasuwa, Kamal Aboki ya rasu. Da Kamal Aboki ya rasu, sai na kira su a waya akan cewar maganar birthday na na daga ta sai Allah ya kai mu wani satin mai zuwa saboda an yi rasuwa. Sai shi wanda yake da alhakin gurin, manaja ko ya ne sunan shi, manajojin gurin Ali Jita Event Center din da yake a garin Kano, Zoo Road, bayan Shoprite, kusa da Balansi. Sai muka yi waya da shi, sai nake cewa kaga, na kira shi a waya na ce kaga, an yi mana rasuwa, Kamal Aboki ya rasu, kamata yayi a ce an daga wannan birthday din na sai bayan sati ɗaya. Ce shi ma dama gaskiya yana so zai yi magana da ni akan cewar a ƙara wannan abin saboda mutuwar da aka yi. Na ce to karka damu, a bar shi zuwa wata ladin mai zuwa. Kun ga mun haɗa appointment ni da shi akan mun bari sai wata ladin da za ta ƙara zuwa sannan zan yi taron birthday na a Ali Jita din. Ban san an hana ba. Ladin ta zo, ana da sauran kwana 2 ladi fa, 30 minutes fa suka kira ni, wai idan ba za a zo a yi birthday ba a daidai wannan lokacin, idan ba za a zo a yi birthday a wannan gurin ba, in lokaci ya wuce kuɗi na sun ci sun cinye, kuɗi na sun cinye banza. Na kira su na ce dan Allah dan Annabi, tunda an yi haka kun ce gashi gashi, to ni in ya so ma mi raba daidai, mu raba asara. Mutanen nan fursukaki, a shaidan fara kawai ake bugawa ta haƙƙin mutane. Don haka ba na gudu ba kuma na nadama, ba ni da inkari. Na shirya muku saboda ga komai da komai akan gaskiya ta nake. Nai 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 da su, ko a lissafin ma an yi min mutuwa ba su ji ba, suka hana ni wannan kuɗi a shewa. Don haka in dai na isa da kai, kar ka sake ka je Ali Jita Event Center ka ce zaka karɓi gurin da zaka yi dinner ɗaurin auren ka. In ba haka ba, ƙeyar mutane da yawa wallahi ba za ka gani ba, sai na hana su zuwa saboda zalunci ake yi a gurin. Zaluntar kawai jama'a ake yi. An riga an hana su rinka ba da hall a cikin garin nan saboda yan Hizba sun riga sun kama wasu sun je birthday, ana zargin cewa an je za a yi auren jinsi a cikin wannan hall din na Ali Jita, wanda duk wanda yake a social media ya san lokacin da aka yi wannan abin. Aka zo aka ce an kama mutane za su yi auren jinsi a Ali Jita Event Center, kaza kaza. Tun daga lokacin aka daka wa gurin tsawa, tun daga lokacin yan Hizba. Don haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Kun san ni yar yaƙi da adalcin mutane ce. Har in dai zaka cuci al'ummar Annabi, wallahi tallahi in kana cewa tuf a mutu, wallahi ba zan ƙyale ka ba. In mutum yana son zama lafiya da ni, ya kasance cewa mai tsoron haƙƙin al'umma. In dai zaka cuci al'umma ka danne musu haƙƙin su, to ni kuma mun kulla da kai, kawane ne kai. Don haka Murja ta yi magana. Duk wanda ya sake ya je ya kai kuɗinsa gurin su Ali Jita Event Center, aka riƙe mishi kuɗinsa kuma buƙatar sa bata biya ba, ya yi wannan abin da ya je zai yi, to shi ya ga duhu shi ya jiyo. Before ka je an gaya maka. Don haka baka da wani inkari a kansu. Ni na ma zauna wani lokacin ina ɗan yin tunani, na ce anya kuwa shi Ali Jita ya san da wannan matsalar kuwa a gurinsa? Ya san da wannan matsala a event center ɗinsa? Billahi lazi huwar rahmanu, durƙusawa kawai ne ban yi a ƙasa ba akan wa'annan bayan Allah. Na ce musu mutuwa fa aka yi mun, ko kafirai ne ku tsaye haka. Mutuwan Kamal Aboki aka yi mun. Kuma bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka tuna da zaka mutu. Da ni da kai fa a matsayinka na mai guri, ni kuma da zan yi birthday, da ni da kai fa muka haɗu muka yi meeting akan cewa ya cancanci a ɗaga wannan birthday ɗin naki saboda an miki rasuwa. Muka yi appointment, muka bar resigning akan cewa ba damuwa. Sai ya je.
Ko kilakan ƙawayen ne, ko kuma menene suka je suka zagaye suka zauna suka yi meeting akan a tozarta al'umma, ko kuma shin hana sun da Hizban suka yi a rinka karɓar kuɗi ana yin birthday ko kuma dinner a gurin ne ya janyo suka yi mun wannan tozartin da wulaƙanci? Da za ku ga text ɗin da wa'annan gayin suka rubuta min akan haƙina, haka kaɗai ba zai ishe su zaman lafiya ba. To wallahi Allah, da na bincika ire-ire na wa'anda suka yi wa abin nan ko ya wuce a irga a cikin garin nan, dan ba su da yanda za su yi su Allah ya isa ko kuma su kai ƙara ko su sanar ko wani abu. So don haka ina gargaɗi ga kowa da kowa, kar wanda duk wanda ya sake ya je ya kai kuɗinsa, ibtila'i ya faɗa mai, to ya kuka da kansa. Kana ganin maganar kaman wasa ce, kaman wani abu, sai ka je ka kai kuɗin naka, idan ajal ɗin ta faɗa ma, sannan sai ka zo ka fara tunanin mai Murja ta ce, mai Murja ta ce akai. Ni dai ba ruwana, ina bayan gaskiya har gobe, kuma ina nan a kanta, kuma ina da hujja. Ka je ka saurari bidiyon da na a baya, za ka ji bayanin da na yi. Me yasa su wa'ancan da na ba su kuɗi ₦350,000 ban yi musu magana ba? Saboda abin bai yi ba. Na san cewa kaddara ce ta faɗa min, su ma kuma ba a san ransa hakan ta faru ba. Amma na san cewa ba za a dawo ma da kuɗin ka ba in dai kun yi agreement ka biya ko wani abu. So amma su fa wa'annan, ka tsaya ka ji me ya faru da ni da su. Kamal Aboki ya mutu, ana ya sauran kwana 3 birthday ɗina. To shi su suka zo, su suka fara zuwa ma fa da buƙatar cewa ya kamata a ɗaga wannan birthday ɗin sabida Kamal Aboki. Na ce eh, tabbas akwai wannan nima abin a cikin zuciyata. Idan ba haka muka yi da su ba, Allah Ubangiji ka saka wa wa'annan bayin naka cikin gaggawa. Ya Ubangiji Allah, kai ba azzalumin bawa bane, kuma baka bacci ya Ubangiji, kuma baka barin zalunci ya Ubangiji. Allah Ubangiji ka bayyana gaskiya. Ba zan yi musu shari ba, ba rigima ce da ni da su ba, ba wata alaka ce da ni da su ba, ko ta arziki ko ta rashin sa, babu ɗaya. Suka zo suka nemi wannan excuse din, muka haɗa kai. Na ce eh, ni ma daman akwai wannan appointment din a cikin raina, akwai shaidoji kala kala akan maganan nan da muka yi. Na ce to yanzu abin da za a yi, tunda an sa on Sunday, an yi gate pass Sunday, a ɗaga wannan abin a bar shi zuwa Sunday din gabaki ɗaya. Mu da su muka ce to shikenan, hakan yayi kyau, yayi kyau, saboda ko ba komai mun nuna cewa wanda ya mutu muna jin alshini a kansa, saboda shi ma abokin tafiya ne ko wani abu. Kaga wannan ta wuce. Aka zo aka ce a bar shi Lahadin da za ta zo, wannan ladin shine za a yi birthday. Muka gama magana, komai, agreement, komai, aka biya mai decoration, aka yi komai da komai. So shin ana ya sauran kwana 2 wannan ladin ne ta cika ko kwana 1, suka je suka haɗu da wa'anda muke abubuwan a kansu, tun da daman ba sa so a yi abun ko wani abu, ƙawaye hassada ko wani abu da baƙin ciki, sun je sun samu ne sun yi meeting. Allah buwayi gagara misali. Ana ya jibi birthday ɗin, sai na ɗauka waya na kira shi, nake cewa ya shirye-shirye, ana nan ana. Ya ce shi fa ranar Ladi ba fa za a samu wannan gun ba, sai dai a zo ranar Litinin ko wani abu. Na ce haba bawan Allah, ya mun gama magana da kai ka ce wai ranar Ladi ba zai yiwu ba sai ranar Litinin? Wannan shine adalcinka? Ya ce ke, mun ma cinye kuɗinki, mun cinye kuɗinki, mun ci banza, mun ci banza. Na ce to babu damuwa, na bar ku da faduwar rana da fitowarta. Ba a yi birthday din ba, na san ba a biyan kuɗi, amma fa su suka zo da excuse akan mutuwa, na zo da shi da abin nan bai yiwu ba. Da kuka san cewa ba za ku bani ranar Ladi ba, sai ku dawo min da kuɗi na yanda muka yi agreement, in je wani gurin in karɓa. Amma suka bi ni da maganganu na rashin mutunci akan haƙƙina, da ƙarin cewa wai alfarma za su yi min ni da na biya su kuɗi. Don haka Allah ya isa, ban yafe ba, wallahi ban yafe muku ba, duniya da lahira.